Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, mun fidda samfurin hoton da za mu yi editing. To za mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin yadda ake yin wannan editing ɗin. Da farko, ga wayanda ya kasance ba su da wannan PicsArt, sai za su je Play Store na wayansu, za su yi searching na PicsArt kamar yadda yake a nan wajen, su rubuta PicsArt, gashi yadda ake rubuta shi. So in ka rubuta PicsArt, shine zai nuno a fuskar wayanka kamar yadda kuke ganin sa a nan, wanda da shine ake yin majority editing na hotuna wanda za su baka mamaki. So bayan ka buɗe shi, sai ka zo ka yi installing ɗin shi. In ka yi installing ɗin shi, kasancewar ni na yi installing ɗin shi, babu buƙatar na sake. So in ka yi installing ɗin shi, in ka zo wajen buɗe shi, zai yi buƙaci da ka yi rijista da shi. So rijistan kuma ana yi da email address da kuma Facebook account. So ya danganta ga yadda kake so. In kana so, za ka yi da email address ko da Facebook ɗin naka. So in kuma baka da sha'awan kai rijista da su, za ka rufe wato datar wayanka kamar yadda na rufe, sai ka taɓa a ƙasa, za ka ga akwai wajen da aka ce ka shiga da Facebook ɗinka. To sai ka taɓa wannan wajen da suka rubuta ka yi connecting da Facebook ɗinka, wanda kana taɓa shi zai ce ma ba zai samu damar yi ba saboda babu network. Saboda haka yana nuna ma wannan abun daga sama da wajen nan wajen akwai alamar skipping, sai ka taɓa wannan alamar skipping, wanda in ka taɓa alamar skipping shine zai baka damar da zai nuno ma siffar waya ko kuma ya nuno ma gida kamar yadda ya nuno mun hakan nan. So daga nan wajen akwai inda aka nuna alamar plus, wanda in ka taɓa alamar plus shine zai baka damar da zaka fara gabatar da tutorial ɗin. So bayan ka taɓa wannan alama na plus, daga nan akwai all photos, wanda shi zaka taɓa ya buɗe ma cikin wayarka ko kuma hotunan da suke cikin wayarka. Daga saman nan akwai recent, wanda shine zaka taɓa ya baka damar da zaka ga gallery na wayanka kamar yadda nake gani a nan wajen, wanda in ka taɓa shi zai nuno ma dukkan hotunan da suke cikin wayarka. So daga nan wajen bari mu selecting na hoton da za mu yi editing ɗin. Za mu sa link ɗin wannan hoton a description ga waɗanda suke da sha'awar yin irin wannan editing ɗin, to za su iya ɗauko wannan hoton a description na wannan bidiyo. So bayan ka yi selecting na wannan hoton, ya ka zo daga ƙasan nan, sai ka duba akwai inda aka rubuta effect, gashi a nan wajen, sai ka taɓa effect. Wanda in ka taɓa effect za ka ga abubuwa sun fito, akwai recent, akwai FLTR, akwai FX. To sai ka duba inda aka rubuta blue nan kenan, sai ka taɓa wannan. In ka taɓa blue shine zai kawo ka kamar gida nan wajen haka. So daga nan wajen wannan na biyun sai mu taɓa shi, wanda mun taɓa shi ne zai nuna mana hoton ya canza launi kamar yadda yake. So sai mu ƙara taɓa wannan abun. Wannan mun taɓa shi ne zai nuna mana waje kamar haka. Sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu mu ƙara girman wato dishi dishin da ya mai da shi 30 kamar yadda na mayar. So daga saman nan sai mu taɓa alamar wannan good ɗin, wanda shine yake nuna cewa mun yi selecting na wannan hoton da shi za mu yi aiki. So sai mu zo daga nan sai mu taɓa wannan kibiya domin mu yi saving ɗin hoton. So bari na yi saving ɗin shi kamar yadda kuke gani. Wannan mun yi saving ɗin shi, sai mu dawo da baya, wanda zai dawo da mu asalin cikin application ɗin. So sai mu taɓa wannan abu, sai mu undo, wato mun je mun ajiye wancan hoton, sannan mun dawo mun yi undo ɗin aikin da muka yi na farko. So daga nan ƙasan nan sai mu duba akwai wajen da aka rubuta draw, wannan kenan, sai mu taɓa shi wannan draw ɗin kamar yadda kuke gani. Bari in taɓa wannan draw ɗin. So bayan mun taɓa draw zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu iya amfani da ɗan yatsan mu ɗan rage girman screen ɗin ko girman hoton yadda za mu ji daɗin yin editing ɗin nashi kamar haka. So bayan mun rage faɗin shi hoton, sai mu zo daga ƙasan nan sai mu taɓa wannan abu. So daga nan wajen ga wani layer ko kuma wannan abun wanda shi za mu taɓa. Mun taɓa daga sama ne, mu zo mu taɓa wannan alama na wannan abu, wanda mun taɓa shi zai nuno mana waje kamar yadda muke gani haka. Sai mu selecting na hoto layer, wannan kenan, wanda shine zai ba mu damar da za mu selecting na image ɗin da za mu sa a wajen. So daga nan sai mu ɗauko wannan hoton da muka yi editing daga farko, wannan kenan, sai mu taɓa alaman good, wanda shine yake nuna cewa mun kawo shi dandamalin inda muke so mu yi aikin da shi. So sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu daga nan, tunda wannan shine hoton, sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu janyo shi ya zo ƙasa, ya zo shine na ƙarshe, wato mun mai da shi daga farko ya dawo ƙarshe. So bayan mun gama wannan, sai mu zo mu taɓa wannan abun kamar yadda na taɓa. So bayan mun taɓa shi, sai mu zo daga ƙasan nan akwai alaman hoto ko kuma plus hoto, sai mu taɓa shi. Sai mu zo mu taɓa hoto kamar yadda na taɓa. Daga nan wajen sai mu taɓa recent. Zan ba da link na wani hoto da za mu ɗauko, wato wannan hoton akwai link ɗin shi a description da kuma wajen yin comment. So za ku iya ɗauko shi, sai ka yi selecting ɗinsa Ta cikin wannan PicsArt ɗin kamar yadda na yi, sai ka taɓa alaman good domin ya zo wajen da za mu yi aikin da shi. So yanzu gashi mun kawo wannan hoton nan, sai mu zaɓi adadin ko faɗin da muke so hoton ya kasance kamar yadda na yi haka, sai mu daidaita shi a tsakiya kamar yadda na yi. So daga nan sai mu ƙara taɓa wannan abun, sai mu selecting na wannan abun kamar haka. So daga nan sai mu taɓa wannan hoto na tsakiyan wanda mun taɓa shi, sai mu zo daga nan wajen sai mu yi selecting na wannan razor kamar yadda yake a nan. In ka yi selecting ɗinsa, sai ka zo daga nan wannan ɗan abubuwan sai ka taɓa su. Wannan ka taɓa su za su nuno ma waje kamar haka. So daga nan sai ka yi selecting na wannan circle ɗin.
Taɓa wannan fill ɗin, sai mu taɓa OK. So sai mu zo daga nan sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu mu yi dragging kamar yadda nake yi hakan nan. So sai mu dawo da shi farkon hoton kamar yadda na yi haka. Mu ƙara girman shi kamar haka. Sai mu zo daga nan ma sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu mu ja wannan abun wanda muke kamar muna goge asalin wannan hoton na farkon fuskan wayan, muna barin wancan na bayan. So bayan mun zo nan ma mun yi haka, sai mu zo daga nan sai ƙasan nan shi ma sai mu sa ko mu yi dragging ɗan yatsan mu kamar yadda na yi, sai mu shigar da wannan abun kamar yadda nake yi haka. Sorry. Daga saman nan ma za mu zo mu yi kamar yadda na yi haka. Sai mu zo mu yi amfani da shi, sai mu bar shi a. So bayan mun kammala sa wannan abun, sai mu zo daga nan sai mu taɓa wannan abun. Sai mu zo daga saman nan sai mu selecting na empty layer kamar yadda na yi hakan nan. So daga nan sai mu yi amfani da ɗan yatsa mu dawo da wannan layer ta dawo nan, wato ta biyun ƙarshe kenan. Sai mu zo daga nan sai mu taɓa wato alaman hoto kamar yadda na taɓa a nan wajen. So shi ma wannan hoton zan ba da link ɗin shi a wajen description na wannan bidiyon, sai ku duba da kuma wajen yin comment. So bayan ka yi selecting na hoton, sai ka zo daga nan sai ka yi amfani da ɗan yatsan ka ƙara girman shi kamar yadda na yi hakan nan. Sai ka ƙara size ɗin shi kamar haka. Bayan ka gama, sai ka zo daga nan sai ka yi selecting na layer kamar yadda na yi hakan nan. Sai ka zo daga nan sai ka taɓa add photo kamar yadda na yi. So daga nan sai ka ɗauko hoton da ka yanke background ɗinsa wanda babu background a jiki. Misali na yanke background na wannan, so zan iya ɗauko shi wa ku, za ku iya haɗawa da naku ko kuma ku sa wani wanda bai da background sai ku sa shi a ciki wanda zai nuna kaman an ɗauke shi ne a cikin jejin ko wani abu makamancin haka. Kasancewar wannan hoton ya ɗan yi girma ma, za mu canza shi mu ɗauko wani wanda zai daidai da shi wannan ɗin. Yanzu daga nan bari mu taɓa wannan, sai mu taɓa hoto. Bari mu selecting, bari mu ɗau wannan. Daga nan za mu iya selecting na wannan, sai mu rage girman shi. So daga nan za mu iya selecting mu dawo da shi ƙasan wannan. So ina ga a nan za mu dakata a wannan tutorial, sai mun haɗa wani sabon tutorial ɗin namu insha Allahu. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, a taɓa alamar subscribe. Ga abin da ba a fahimta ba, za a iya yi mana tambaya a group ɗinmu na WhatsApp ko Facebook wanda muke yake amfani da wato Arewa Teach. Sai mun haɗa wani tutorial ɗin.